Ta bata. Ta yaya za ka zo ka tsaya kan ɗiban mata? Ba za ka ɗiban mata ba. Kana ji ko?
Bari mana, zauna kawai.
Ba zan zo ba. Allah ya kawo ta. Ka zo za ka ɗiban mata abinci. Allah ya kawo ta.
Kai tike, abincin nawa kake zubawa ne?
Wai kai dan uwarki, abincin nan ba na uwata ba ne ne?
In na uwarka ne sai ka iba, kai ka bata jarin da zaka zo ka iba?
To amma dan uwarki wallahi ko sai dai an yi asarar abincin yau wallahi.
Wallahi tun da ka zubar sai na gaya wa inna, kuma har sharri sai na yi maka.
Za ki gaira hankali?
An raina maka hankali din.
Kin fa kanwata ce, ba ake irin wannan.
To me yasa za ka ringa iban mana abinci? Kai ka bata jari tana shan wahala tana nema, ina fito ina neman kuɗi ina kaiwa gida, ka ringa min iskanci.
Kike gaya mata.
Kai ka zubar da girman ka.
Kike gaya mata.
Sai na faɗa har sharri ma sai na yi maka.
Ke kin mun sharri ko?
Eh, sai na yi.
Zaki shigo, za mu haɗa ke ne wallahi zan Kin ci uwarki.
Ma hadidin. Abin da za ka yi. Ke kuma kina kallon sa yana iban maka abinci, ba za ki iya hana shi. Ba za ki iya ce masa komai ba, to me amfani ma?
Shigen iri na yunwa, kama take da wawa, rikonta baya karko da an kwaba.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallama, ashe kin kwashe ruwan gidan matsiyaciya. Kin kwashe ruwan gidan.
A'a, dama Lawan ne ya sa ni in wanke mai kayan shi farare zai je.
Ƙarya kike yi. Ƙarya zaki wa ɗana? Ƙarya zaki wa ɗana, sharri zaki mai dan kin ga ba idansa? Ƙarya kike yi. Yaushe Lawan ɗin ya baki wanki? Yaushe ce ki mishi wankin? Munafuka?
To yanzu wankin zan aje.
In ƙara ganin an yi wanki a gidan nan. In ya zo ki ce ni na ce ba za ki ba. Ni shi yasa ki maƙaryaciya. Ina da sai na fara. Ɓarin makauniya wallahi. Dan kin tsaya kin ga yadda ake ɓarin makauniya. Wallahi yanzu ki bar da ke a nan gurin tattaka ki. Ko kin ɗauka ba ni da ƙarfi ne kina ganin nan haka? Ta ƙarar da ruwan matsiyaciya. Sun zuƙe ruwan. Wa sani ma ko roba aka saka daga nan yake tafiya gidansu ban sani ba, shi yasa daga ruwan rijiya gaba ɗaya babu. An yi asara. An yi asara. An sace mana ruwan gida.
Kike. Na daɗi na da babanka kike. Wallahi ba ruwan sa da safe. Sannan baban kure ne. Bakwas ne. Yadda ka san feshin wuta aka yi. Ya saka to aka haife ni a cikin sabon.
Ni fa ta inda muka sha bamban da kai kenan fa. Ka ba zan shi uwar naka dan yana da kuɗi ne kuɗi shi sake ta fama wannan faɗan kamar in ba kuɗin zakara. Amma ni na baban da zai da ko sisi. Idan ma ya faɗan wareji bai da ko kwandala a cikinsa, warejin ma ya faɗa.
Ka san ya aka yi?
Ka faɗa na ji.
Nan kawai na biyo layi, kawai sai na zo na ce da babana, wai dan tattara shi don ya shaƙa min wani abu. Wai kawai sai ce wai sai dai ƙwanji na saman mun. To baka san ya aka yi ba.
Sai ka faɗa na ji.
Ina zagowa layin ba kawai sai ga babanka. Kawai sai na tsallake, na taro bukatuna, na taro bukatuna, na jibga masa.
Kai ban da abinka ba ga maganar Sakina ba kake neman karɓi kuɗi a wajen soyan nan? Har kawai ka abin nan ɗinta kawai ka share.
Ke kamar ka sheƙa min ruwan zafi tike. Ai ni batun da nake so ka dinga ɗora na hanyar da zan samu Sakina.
To kai don uwarka da me za ka aura mutumin da bai da sana'a kuma bai da aikin yi sai zama kashe wando ka za ka wani aure? Kawai na ka sha ta karɓar ka.
A tike, ina ruwan so da babu. Ni idan za a aura min Sakina, ni shekara 1000 ma ni ina azumi wani abu ne.
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Kila ma ina ganin ka shi abin nan sai ka abin. Mutum banza masu wofi. Ai ba ruwa da kowace. Ba mu dai.
To inna, sai faman kwalla min kira kike yi. Gaskiya inna, in dai ciwon makanta ya same ki a ba da mun shiga uku.
To ai Sakina ke din ce baki da tabbas. Muddin almajirin nan naki ya riga ki shigowa cikin gidan nan, to ni faran nan ba zan taba gane cinikin wannan abincin ba. To wannan shine dalili na.
To ni gashi. To ni na fuskance ki gaskiya a radi zargi na kike yi. Wato zargi na kike yi kuma duniya bata ce haka ba. Wato na fuskance ki in dai Tukur ne ba abin da yake tsinana miki, amma maratuwarsa ta fitawa yawa. Ke idan ki kullum a kaina yake?
Sakina, jaka shida fa kawai na gani.
To nawa kika sa rai ki samu?
Yi min shiru sai in doke wannan shegen bakin naki.
Wato lallai ina na fuskance ki sai masifa kike min ba godi balle na gode. Yawan aka samu daɗi ai gobe wahala za a samu.
In gode? Ye wallahi ba zan gode ba. Tunda nake bauta a cikin gidan nan, nake ci da ku da ku da ubanku, bai taba zuwa ya ce min na gode ba. Don haka yanzu kuwa ba zan iya ce miki na gode don kin je kin nemo abin da zan wahala a kanku ba. Ba ku isa ba. Ya kashe zuciyarsa yana can yana bin inuwa. In ta kare nan ya matsa can, ko kuma na hana ya shiga daka ya hau gado ya ta baccin mutuwar zuciya.
To ai ke haka kike, kin saba duk abin da kika sai kin wa mutane gori.
Na goranta. Gori yanzu na fara. Gori yanzu na fara. Saboda ya kashe zuciyarsa yana can yana bin inuwa. In ta kare nan kamar zaman jana'iza ba gawa ya koma can. Don haka bauta kuma sai kin yi. Yanzu wahala kuma yanzu kika fara ta. Sai an yi bauta dole. Tunda ba ke kika haife ni ba.
Ramatu, ki maza ki shiga ciki, ki sawa kayan ki zo ki shirya ki tafi makaranta kada je ki makara. Kin san malamin nan naku wajen duka. Ki shirya ki zo ki tafi makaranta.
Haka take kullum da kai da kai duk kawai cinka da kar kai mata magana sai ta jawo kai mata magana. Har ta sa kai ka makara a wajen naka zuwa aikin.
Akan makarar nan taki yasa ni ma na makara. Aikin da nake samu naira 250 da kyan na samu naira 100. Ungo ki saka su a aljihun ki da kyau. Kin ga sakarya ga su nan kin zubar da su. Ko? Na je na yi wahala kuma gashi kina nema ki zubar da su.
Ai malam kai ne malam. Ni da mutu ba san wace irin yarinya ba ce.
Kullum sa kake a hanya ta tarbiyya da kuma tsari amma ki har yanzu. Da kyan na samu kuɗin nan.
Malam ka tafi ka makara.
To ki maza kin tsaki.
Yanzu za ta ban Allah ya yarda. A da lafiya Allah ya tsare.
Amin.
Ban ban.
Ni wallahi.
Ki je ki cire kayan ki zo ki tafi talla. Dan ya fi miki amfani.
Ni wallahi Umma, wannan tallan ne da yake ɗora min. Kwanaki ba da baba nake haɗuwa, kwanaki ma da wani na haɗu ya sako irin kayan shi har kwata na faɗa.
Shi yasa ce kar ki rabu da lahaula. Tallan nan fa ke zai amfana in kin yi ma. Wai Ramatu, tallan nan wa yake wa ne? Kanki fa kike yi wa. Ubanki ba abin da zai tsina na miki da shi. Tallan nan shi ya fi miki amfani. Tallan shi ya fi miki, amma je ki cire kayan ki zo ki tafi talla.
To.
Kina goyon bayan ki akan goyon bayan ubanki akan talla. Ban ga abin da bokon ta tsina na masa ba. Shi na ce da bokon. Ai ba abin da bokon ta tsina na masa. Gashi nan ya buge da aikin ƙarfi.
Dan Allah kuwa ka yi sallah?
Sallah? Ba ki kin yi ba? Na ɗauka ki haɗa ta wajen kin yi min. Ana ɗan samu sabo da ɗan jin ɗan watsa ruwa a ciki.
Jam, ba ni da sabulu. Kana ma da ruwan da za ka yi wanka?
Ni ba ki ne ko agwagwa ba. Ɗan ruwa ɗan kaɗan na ji na ɗan duba ya ishe ba.
Inna! Inna! Inna!
Na'am, ya aka yi?
Gaskiya idan ya ibi ruwan nan, ba zan ƙara zuwa burtsatsai in bi layin ɗebo ruwa ba, saboda ina haɗuwa da saurayina kuma kunya nake ji, gaskiya ba zan ƙara.
Ai ba ma za ka ɗebi ruwan ba, kada sai yanzu ma ka tashi tukun. Baka ga yadda gari yayi ba ne? Da kanka ka kalla.
Ni ba fa ban ga komai a sama ba. Na gajimare sai ɗan wasu yake cikin zagayawa.
Duk wannan ranar da take kwalla amma ita ma duk baka ganta ba?
Rana, ai ita rana ba sai an gata ba. Ga tana a fuskarki, ta yi sharar ta ke tana kallon ki haki.
Gaskiya. Lalle iskanci ya daro cikin gida. Wato abin da nake ji kana yi a waje, ina karewa ina karyatawa, ashe gashi a gida ma za ka yi min shi.
Ni ba rashin kunya nake ba. Daga faɗi gaskiya, gaskiya kawai na faɗa na ce cokali ban ɗauka na haska fuskar ki inna kawai sai yanki a cikin ɗan abin nan. Ɗan Wani abu kawai zan ɗiba in ce in watsa ruwa a cikina shikenan.
To ba za ka diba. Na ce ba ko rabin mola ne ba za ka diba ba. Wannan daudar taka ta shekara da shekaru, menene zai iya fitar maka da ita in ba ka je ka ɗebo ruwan a wadace ka zo ka zauna kai zai ba mu gani nan da sati ko za ka wanku.
Gaskiya inna, idan ya ibi ruwan nan ba zan ƙara ɗaukar roba in je in bi layin ruwa ba, in ebo ruwa ba. Idan ko ya iba ya amfani da shi, wallahi ko ba a girka abinci ba, ba zan ebo a girka ba. Na gaji da bautan nan.
Ni ba kai safa abin da ke hana wanka a gidan nan fa rashin sabulu ne. In akwai sabulu fa na wanka da ranka.
Zan siyo maka katan ɗin zuba. Ka zo ka shiga banɗaki nan da sati mu gani ko za ka wanku.
Ina da ba ka ce ka ɗan ɗauko ɗan sosan nan sai ka shiga ɗan cin ruwan ina ba go.
Abin da ya kamata. Shi.
Ɗan biyan da sosan kin ga ina zuwa.
Ni wallahi wannan jaraba ta ishe ni. Yara ba dama a ba wannan sai wannan ya kubce nan, wannan ya zille can.
Gobe ba ce ni kullum sai dai aiki a cikin gida.
Haba umma, yau fa gaba ɗaya ƙosai biyu kaɗai aka bani a gidan nan. Wai har yanzu ni girma na bai ga a ce an ƙara min mudun abinci a gidan nan ba. Kuma kawai ma na fita garin wallahi duk na zazzaga babu abin da na samu ko kaɗan.
Shi kuma wannan koyaushe garinsa zai waye? Kai. Ka wannan mutuwar zuciya ka Allah ya wadaran naka ilalace bauna ta ga an jawo saniya. Yanzu a ce kana kwance dai gari ya waye har rana ta fito. Wallahi ba za ta sabu ba. Shikenan sai mutuwar zuciya, eh?
Lafiya ƙalau wallahi. Wai yaushe surukarki za ta san annabi ya yi wa fati ta daina bala'i? Kin ji daga shigowa ta ta hauni da ruwan bala'i daga sallama.
Ai sahun ɓarawo kika taka. Ɗazu-ɗazun nan suka gama yi da ɗanta.
Ɗanta ba dai Lawan ba.
Shi? Kin gani tun ɗazu ma nake a ɗaki na wayance da gugan nan. Ai duk irin haƙurin shi yau sai da ta kai shi ƙarshe. Domin kama ta ita na laɓe.
Laɓe kuma? Amma dai abin da babu take yi ba ta kyauta wa kanta ba. Me amfanin yin hakan ɗin?
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.